Zan yi kaɗan saboda yanayin da na ga ake ciki. Wata ko wasu wata mace da ta fito social media da 'yan matanta guda uku. Game da su 'yan matan, ubansu ya Allah ya mai rasuwa. Da suka yi to suna maganganuka game da wannan matsala. Wannan tun farko jama'a, idan muna yi muku da'awa, ku zan ka yadda kuma ku bar ganin laihinmu. A matsalar ga ta lahira ta kuma ta addini te kuma Allah yake son ya amsa, ba wani ba. Baka dai wa'azi ka ce don shugaban ƙasa shi amsa ko gwamna. Sai mu kiyaye wannan. Watan koyaushe in abu ya zo a shari'a, inda adalci za a yi, za a duba wahwara a shari'a, wahwara. To duk wanda ya fara shine azzalumi fa a shari'a. Wanda duk ya fara to shine azzalumi fa. Duk ko abin da ya haifar shine azzalumi, kuma yana da zunubi akai, domin shine addallu ala sharri, shi ya fara. Qur'ani, malamai, idan abu ya zo, ku bayyin gaban kan ku dubi shari'a. Allah bai yi magana haƙƙin ɗiya ba, a haƙƙin uwaye akan ɗiya ba, sai da ya magana haƙƙin ɗiya akan uwaye. Saboda wa fara towa duniya, wa ka fara son taimako da uba da ɗa, ɗa ka son taimakon uba. Don haka sai Allah ya fara da shi babban, domin wanga ƙarami na bai san ciwon kai ne ba. An ka wajabta mai ciyar da shi da shayar da shi da lahiya ta, kiwon lahiya ta da ilimi ne, sai an ka ɗora ma uba farko, uba an ka fara ɗora ma. Sai Allah ya ce wa alal mauludi.
وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف لا يكل
وعلى الوارث مثل ذلك.
وعلى الوارث مثل ذلك.
Allah ya ce wa alal mauludi, an ɗora akan wanda an ka saman maɗa, an kawa haihuwa, mata ta ta haihu, namiji tawa ko mace, rizquhunna wa kiswatuhunna, ya ba su abinci, ya yi musu sutura. Wa an ka ɗora ma farko? Wajibi na shi uba, wajibi na ya ciyar da ɗanai ko ɗiya ta yi mata sutura, ya sa ta makaranta ko ya sha kashi lahira. Bil ma'rufi, gwargwadon ƙarhinka, don wani ƙarhi ne yana iya kai makaranta ɗaya ne shekara 100,000, wani ko 5,000 bai iya biya don bai da shi na sa Allah ya ambata bil ma'ruf, ba dole, la yukallifu Allahu nafsan ni illa ma ata, ba dole ciki, sai abinda ƙarhinka daidai buƙatarka, daidai makarantar da aka iyawa na zaka sa ɗanka, baka ɗugo makanka abinda baka iyawa. Sai Allah ya ce wa alal waris misal zalik, shi ma wanda ya gadi uba an ɗora mai wannan, wali kenan bayan wucewa uba. To uban da bai ɗauki nauyin ɗaya ne ba, duk abin da ɗaya ne sun kayi mai lahinwa. Ɗan yanzu ka ɗau nauyi ne, ka sa shi makaranta, ka ci sai, ka yi mai sutura, ka sai mai magani, ɗan yanzu ƙaƙa an haƙari bale ba ka yi mai ba. Eh, waɗanda ma sun ka ɗau nauyin ɗiyansu, ƙaƙa sun haƙare da ɗiyan, ɗiyan zamani, ɗiyan ƙarshen zamani, ɗiyan zahin ido, ɗiyan ƙona zuciya, ɗiyan takaici, ko babu su? To ƙaƙa an haƙare da su, bale waɗanda ba a ɗau nauyinsu ba. Ashe wa fara laihi? Uba ya fara laifi. To shikenan, uba ya laifi, an yi sakaci, ke uwarsu ke sakaci. Dama abin da shari'a ta aza miki, da ke san shari'a, ga lokacin yana da rai sai ki kai ƙara ta kotu. Ga ɗaya uku ya bar miki, ya gudu, ya te bariki, ya aure ne, ya bar miki lalurarsu. Alƙali zai cilasta shi ya zo ya ɗo nauyin ɗaya ne, ko ya ɗauka ya te da su can irin waccan mata da ya aura, sai ya ɗauke miki nauyi. Kuma dole alƙali ya cilasta shi, dole ya ɗo nauyin ɗaya ne, shi Allah ya cilasta ma. To amma shirun da an kai har Allah ya mai rasuwa, ba a yi komi ba, ko kuma an yi mu ban sani ba.
In ba a yi komi ba an ka bari yan rasu, to yanzu duk abin da za a yi gaskiya bai da riba, an bari wuri ya wuce. Kamar budurwa ta kai mata aure sai da ta zangawa ta rasu, sai an ce aurenta za a ɗaura. Me ya unhwani ɗaura auren? Bai da unhwani don babu shi. Mutumin da ya mutu in kai idda yi kai ne, to ƙa'idar ƙara in ka ce ya yi kaza, ya ce bai yi ba, to bai da rai bale ya ce bai yi ba, ya rasu, ba mai iya kare shi, zai kare kai ne bai nan. Duk abin da za a cewa bai ɗau nauyinsu ba, bai nan, bale ya tabbata ko ya rushe ko a ce a kawo shaida. To irin wannan shawara da an yi shawara da malamai da buɗe wannan, gwamma a ƙyale magana har inda Allah ya yi hisabi. Me a dalili? Saboda yanzu buɗewar da an kai, ke uwarsu da ɗiyan kun yi cutuwa wasu ga uban. Shi uban ya riga ya kai wurin Allah, an ƙare da shi, an gama da shi. In ma gaskiya na, in ƙarya na, ya gani. To yanzu ku illa take gare ku, babbar illa da ke samun miji gare ki zai yi miki nauyi, saboda an gawa da kewa mijinki. Sannan ku ɗiyan auren ku zai yi muku nauyi, samun maza gare ku zai nauyi, saboda an ga ko uban ku ba ku bari ba. Illa ga wata dawo. Shi ne sa'in za ku abu musulmai kuna la ilaha illallah Muhammadu rasul, ku dan ka tuntuɓa malaman sunna na kusa gare ku. Ana cewa aljahilu jahili halaka, shi ya halaka kuma ya halaka dukiya ta yi. Kai jahili ya halaka komi na shiwa. Yanzu duk illa da kuka son ku tabbatar ga uban nan naku ko kuma ke mijinki na da, wallahi duk illa gare ku za ta koma. Dan shi yanzu ba gane ba, wani ma ba sai da an kai kabarinsa ba, an kare da shi. To amma ku ana ga waga yarinya kakka buɗe ta, ita za ta wa babanta cin mutunci ga social media. An yi milon Allah. Shi na sa don Allah musulmanmu na arewa, don girman Allah ku zan ka zuwa makaranta kuma ku zan ka binciken haƙƙi. Shi abin da an ka ce ɗa ya kyautata ma ubanai, to ubanka ya rasu, ya je wurin Allah, mina na za ka yi kuma? Ko ka faɗi da yanzu ba mai an so ma haƙƙinka gare babu. Bai da fa da'awa ta da duk alƙalin da a duniya bai iya hukuncinta, duk kotun za ka na kai ga da'awa ba ta da unhwani. Abu guda ƙila za a yi in ya bar tarika, ya bar kuɗi, an ka te an ka tabbatar da ga shaida lallai ya yi wannan haƙƙi na waɗannan yaran kan da a raba gado, in ba don Allah ke ba, ke ma in ki ci da yaran nan, in dai don Allah ke ba a biyan ki. Amma in don an ka dubi Aqrabul Masalik, idan mace ta ci da kanta kan yunwa gidan miji ta yi don Allah, ba a biyanta. Amma in ta yi don ya biya bashi, zai biya. Don haka ni abin da ba shawara ga uwar wannan yaran, kar ki dubi komi, dubi ƙarshen rayuwarki da ɗiyanki, ki gyara rayuwarsu. Shi ya riga ya tafiya shi, to kar ki jawo ma ɗiyanki abin da za ki sa su yi social media. Kina kashe kanki ne, kina kashe ɗiyanki ne, kuma baƙin ciki shi muke yawa. Da haka yana da kyau ku jaye wannan. Ni nasiha ta nake muku saboda Allah, ku jaye wannan furucin, ku yi haƙuri. In ba ku yahe mai, ku bari inda Allah za a yi muku hisabi. Wallahi duk haƙƙinsu sai ya biya ko ya sha kashi inda Allah. Don haka wagga matsala ta mai sauƙi, don Allah ku bar jin zahin nasihohin da malamai kai muku. Ni wallahi cikin matsalar ga na ya ganin tausan ku musa gare, don shi an riga an gama. Ko kuma kuna da rayuwa, ba a san wanda za a yi ba. Ku yi ƙoƙari don Allah ku jaye waɗannan maganganuka kuma ku gyara al'amura abin da tsakaninku. Yana da wasu ɗaya, kun ga kuma an ƙara sa ƙiyayya da adawa tsakaninku, zumuncin zai ƙara mutuwa. Wannan shi a tsokaci na ga wannan matsala. Saura dai abin da bai muku daɗi ba, da Allah ku yafe min. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abin da ya zo daidai Allah ka ba mu ladarsa, wanda ya zo kuskure kuma Allah shi ya yi mana. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika wa abika wa sallallahu alaihi wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Amin.